Halaye da ke ga Banu Isra'il, wato Yahudu, wanda mun ɗauki tsawon lokaci muna ta bayani akan sharrinsu ko? To duka wannan sharrin da muke ta ambato har zuwa yau, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ne yake karantar da mu shi. Domin ko Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi sani bisa ga dukkanin wani bawa da yake doron ƙasa. Yana da ilimin abin da ya faru jiya, yana da ilimin yau, sa'an nan yana da ilimin gobe. Babu abin da ke faruwa face a cikin ilimin shi. To shine yake yi muna kashedi da Yahudu cewa fa ba mutanen kirki ba ne, suna da miyagun halaye daban-daban, waɗanda dole ne duk wanda zai yi mu'amala da su ya riƙa yin taka tsantsan, domin wanda duk ya zure musu ba tare da taka tsantsan ba, to babu shakka zai halaka. Mu ko duba mu ga ko a cikinmu wannan rayuwar tamu ta yau, mutanen da suka karɓa ma Yahudu karɓawa, ya Yahudawa suka yi da su? Akwai ƙasashe daban-daban da suka yi ƙawance da Yahudu, da manya-manyan shugabannin ƙasashe daban-daban da suka yi ƙawance da Yahudu, ya ƙawancen ya ƙare? Kun ga sun zalunce su, da yawa daga cikin shugabannin sun kashe su. Bugu da ƙari, cikin mabiyansu waɗanda suke masu share fage na Dajjal, sai ku duba ku gani ko a cikin mutanenmu mutum nawa ne ya shiga cikin wannan rundunar suka bar shi akan addini ne na Allah. Ku duba ku ga musulmin da suke sa sarƙa, ku duba ku ga musulmi waɗanda ke shiga ta arna 100%, ku duba ku ga musulmi waɗanda suke kwaikwayon rayuwar Yahudu, ku duba ku ga matan musulmi yadda suka lalace. Mace ce take tafiya tamkar tana tsirara. Idan ka tambaye ta menene sunanki, sai ta faɗi sunan wata mata daga cikin matan kirki waɗanda suka wuce. Menene sunan uwarki? Ta faɗi sunan wata daga cikin mataye na kirki. Menene sunan ubanki? Sai ta faɗi ma sunan wani annabi ko? Amma idan ka dubi shigarta, idan ka dubi yanayinta, sai ka rantsi da Allah wannan bata taɓa ganin musulmi ba ma a rayuwarta. To wannan yana cikin aibi na zuri mai Yahudu. Har yasa da dama daga cikin musulmi sun waye gari a yau ba su ganin sharrin Yahudu kwata-kwata. Kai da ke ƙoƙarin karantar da mutane sharrin na Yahudu, da kai ma suke faɗa. Wallahi da yawa daga cikinsu da kai suke faɗa. Sa'an nan ga shugabanni nan cikin ƙasashe daban-daban waɗanda mafi yawancinsu suna kwaikwayo ne na al'adar Yahudu. Al'adar Yahudu shine a talautar da su, a matsar da su, a jefa su cikin fitina, sa'an nan a mulke su yadda aka so. Ku duba ku ga ƙasashe daban-daban, ƙasa nawa ke yin haka? Ku diba jihohi ƙasashen musulmi, jiha nawa ke tafiya da irin wannan tsari? Wallahi babu wani mutum da za a kashe a yau, babu wani mutum da za a cuta ma a yau idan ka duba face akwai hannun Yahudu a ciki. Sa'an nan sun tadda ya ƙoƙa da fitintinu a ƙasashe inda yake akwai musulmi. Dukkanin ƙasashen da ke da musulmi sun tadda tashin hankali a cikinsu. An wayi gari a duniya ma musuluncin kallon shi ake tamkar wani abu da suke kira ta'addanci. Za a suranta mutane da gyammansu, za su zo suna faɗin Allah Allah, za ka gansu idan kaga suna sallah ka rena taka sallah, idan kaga suna karatun ƙur'ani ka rena naka karatun ƙur'ani, idan suna azumi ka rena naka azumi. Su ne za su zo su kashe mutane. Idan sun kashe iyaye, sai a tara 'ya'yan, sai a kai su gidan marayu, sai a tura wani ɗan ƙwallo, sai a tura Sergio Ramos ko kuma a tura David Beckham, a ce su je can su kai musu wani taimako. Sai ya ce ya ɗauki kuɗi dala miliyan 1 ya bayar gudunmuwa. Sai a gwada ma yaran, kun gani masu musuluncin nan masu gemu su suka kashe iyayenku, ku tuna da sadda suna kashe muku iyaye. To yau ga Sergio Ramos, mutumin kirki, bawa nagari, kun ga ya zo ya kawo muku dala miliyan 1.
Haka ma ga David Beckham, mutumin kirki ba Ingile mai kishin al'umma. Ku duba ku ga ya kawo muku dala miliyan 2. To ku bi tafarkinsu. Yaro ne ƙarami ake cusa ma wannan, idan ya girma me kake zato? To a haka a haka sai musulunci ya koma tarihi a cikin ƙasashenmu. A haka a haka ne maganar nan da Annabi ya faɗi za ta tabbatu, cewa la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Sunan Allah sai ya ɓace a doron ƙasa nan zuwa gaba. Domin ko dukkanin yaran da suke tashi, ku dube su ku gani. Sa'annan idan ka tashi ka je ga unguwar musulmi, inda ka san wannan unguwa ce babu Kirista, babu wani ba Yahude, babu mai wani addini in ba musulmi ba, sai a tara maka yare 'yan shekara 13 zuwa shekara 18. Ka dubi sa suturarsu, ka dubi yanda suka fito, domin akwai sutura, akwai kuma yanda surar mutum za ta fito kon. Ka kalle shi, ka lalaba hannuwansu akwai mundaye ko babu, ka lalaba kunnuwansu akwai ainihin ɗan kunne ko babu, ko kuma ga wuyansu ka duba sarƙa. Sannan ka dubi askin da suke da shi, ka dubi yadda suke takar wandonsu, ka dubi yadda wandon yake kakkame musu ga jiki, ka dubi yadda rigan take mammatse su ga jiki. Ka gani shin yaran nan kama da su As-Siddiqul Akbar suka yi, ko kuma kama da su Michael Jackson? Wallahi babu shakka za ka tabbatar ma kanka, za ka ga abin mamaki. To haka suke ta faɗa da musulunci, kuma wannan faɗan suna yin shi ne ba don komai ba sai don hasada kuru. Wallahi yadda ka san da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, sun san da haka, ba su da shakka da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Yadda ka san sunanka, ka san mahaifinka, ka san mahaifiyarka, idan kana da ‘ya'ya ka san su, ka san matarka, ta yadda ba su ɓace maka duk inda suka shiga a duniya, to haka Annabi Muhammad bai ɓace musu. Ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahu, sun san Annabi Muhammad kamar yadda suka san ‘ya'yayensu. To amma hasada ce, don me Annabi Muhammad bai fito a cikinsu ba?